Sannan ina gaida constituency chairman na da sauran executives duka, electoral area coordinator mu, polling station executive da party sympathizers duka baki ɗaya.
All right. Masu kallo kuma kun ya ku shigo cikin as the program goes on kan 05536 83010, 05536 83010, ko kuwa kun ya ku bar muna messages ku kan Facebook page mu Baina TV. Za mu read muku wannan messages duka na, so your opinion should equally be heard on program mu. To, she yanzu dai she mu fara kenan. Bawumia wai halo yana kai batun debating. Remember he wants to debate Mahama, and then halwa Mahama na cikin jan kafan shi. Shine Bawumia faɗi mai kamar dai kana track, you trust your track record, me yasa baka son ka debate na? To yanzu question da mutane za su tambaye ne, menene muhimmanci debating gan, menene muhimmanci debating for mu electorate, mu da muke so mu je mu vote, menene muhimmancin shi?
To, ina jin barin doki kuma ga opportunity gaida duk masu kallon makan Baina TV duka da safen ga. Ina jin abin da yasa kika ga ya sunan shi Vice President of the Republic yana call for nan debating na. Kin duba session mutane NDC do kowa je zan na opportunity samu wani platform, either social media ne ko menene, kaga yana attack vice president kamar wai makaryaci ne. Yanzu shi yake son ya gwada musu kamar shi ba makaryaci ba ne. As a record, ga vice president, ga former president wanda shi ya taba zama president, yanzu yake son ya komo da wan shi vice president ne, yanzu yake wish ya zama president. Ya so a debate records by record, abinda parties suka yi lokacin da suke kan power, abinda NPP ya lokacin da suke kan power, ya so Ghanaians da ke kallo kowa ya gani, ba batun NDC NPP ba ne. Don so far so good na election gada za mu je, ba batun NDC na da mutane su, NPP na da mutane su, amma mun need vote abin ganga Ghanaians waɗanda su suke ga dissenting Ghanaians da ke ga kamar this particular party lokacin shi in ya zo yake da wasu social intervention da mutanen kasa ke samun amfani. Wan kuma shi ma yadda wanda shi ma yake da shi zai zo. Abin da yasa vice president ke call for debate nan, ya so wannan ababen da ake yawan zamna TV station, radio station ana cewa makaryacin nan ne duka ya end, ya so a san kaman wane ne ya cancanci ya lead abin ganga Ghanaians kam abin ganga January 7th.
January, December.
Ah, January 7th, December 7th, January wanda zai lead Ghanaians January 7th.
Okay, January 7th. 2025 kenan. Okay. To ba ka gan kamar
shugaban kasa ya lead Ghanaians January 7th, from January 7th up to abin ga 4 years coming na. Kuma mun san dissenting Ghanaians yanzu haka hankalin su duka na kan Dr. Alhaji Mahmud Bawumia ne. Suna ga kamar a'a, opportunity da muka ba Vice President John Dramani Mahama lokacin da yake vice president ya samu opportunity zama president na, that opportunity na yau muna so mu roki mu ba Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, shi ma ya zo ya yi nashi mu gani. Kai ka zo ka yi naka, mun ga abin da ka yi.
To yanzu mu cikin ne flaws MP, NDC da kuke kamar kuke ku address cikin debate, ba mai kamar ya address wannan flaws NDC in a debate, just like you mentioned, ya samu dama bai yayi komai ba. Yanzu ana create for debate, right? So what are the flaws do you think Bawumia can address in the debate ya samu dama?
Lokacin da mu muka zo, abin da ababen da muka promise za mu yi, da lokacin su kuma ababen da suka promise za su yi har suka kare 10 years suka wuce, da mu ma lokacin mun ga har 10 years mu shi ma this time mun ga zuwa December 7 ga 8 years kenan. Shi wannan za mu yi so kowa Ghanaians su gani wane ne ya cancance su a bashi sabon mandate.
Okay, so baka gan kamar lokaci ya kai instead of Bawumia focus kan campaign promises rather than focusing on his opponents for debate?
No, it's Focus. Bawumia is focus. NDC rider John Mahama suka focus kan Bawumia don da suka samu opportunities karan jiya. An kan duba batun launch abin ga
manifesto launch
da ya yi ba bai wani magana duka shi ya kira sunan Dr. Mahamudu Bawumia. Kowane magana zai shi ya kira sunan Shi yasa is focus.
even ko wurin press.
Amma abin da yasa kaga Dr. Mahamudu Bawumia ya fito ke wannan maganan nan, yana ga kaman kowa zai samu opportunity, a Bawumia makaryaci ne, a Dr. Bawumia makaryaci ne, kuma maganan nan ba gaskiya bane. Abin da su suke gani ne, bari mu zo mu sa gari abin ganga kasa cikin gari, ya so mutanen Ghana su ce a'a, wanga mutum makaryaci ne, har zo su to extend da wani lokaci ma suna cewa ka je Google, ka Google wani ya je zamna a bashi aiki ya je ya sa kan Google, ya so ka buɗe a ce Dr. Mahamudu Bawumia makaryaci ne. Amma on record kowa ya san Dr. Mahamudu Bawumia ba makaryaci bane. Mutum ne da yake yi focus, kuma ko menene in zai yi yana yi ne with determination. Shi yasa shi ya focus, shi ba ruwan shi da abin gangan NDC. Amma yana faɗin wannan ne saboda dissenting Ghanaians da ke kallo kowane lokacin za a yi magana ana kiran sunan shi, ana faɗin wannan maganan nan. Shi yasa an kawo duba cikin maganan shi, ba wai kaman yana nuna damuwan shi ba. Damuwan da shi yake gani shine yanzu is a political abin ganga arena ko lokacin ga za a je election December 7th. Shi yasa ga abin da ake faɗi game da ni.
Mutane kuma na ji, suna doka su yi aiki da shi. Shi yasa why not kai da kake magana da kai da mutanen kan nan, ko fito debate one on one, ababen da ka ce ni makaryaci nake faɗi ba gaskiyan nan ba, in faɗi. In karya ne lokacin nan, shi kai ma kai da kanka ka gaya min ba gaskiya ba ne. Yaso ina da wani abin da ni ma zan kanta abin da kai ma kake faɗin nan ne, shi mu duka mu yi magana. Amma ba wai kaman ni na samu opportunity yanda na zo zam nan ga ne magana na tashi na te, shi kai ma ka samu opportunity, shi kai magana ga ka tashi ka te ba. Shi yasa yake call for debate, ya ce ya zo.
Shi yasa yanzu me yasa kuke gan kamar Mahama ke feel reluctant ya join debate nan?
John Dramani Mahama da yake shi da kanshi na abin da sa ga yana gudun debate nan. In kaga so far, shi nake gaya muku, John Dramani Mahama da NDC ba su da wani messaging da za su ba Ghanaians this coming elections. Ba shi har yau, ba shi. Ko ran da suka launch manifeston sun nan, me kika ji?
Sai magana.
Eh, wani maganganu, wani abu suka yi, wani key policy suke gada kamar za su zo su yi Ghanaians?
Sun touch on education.
Eh?
Suka touch on governance.
Wani abu?
Education. Sun touch on education kamar sun restructure education musu bar education may look attractive and also kuma this
Kamar suka Our education is not attractive this time ga.
Education mu dai it's okay, but it's not attractive kamar kan da ya kamata yayi.
No. Kaga ba Akwai wani magana kamar wai education ya look attractive. Shi kullum muke faɗin wanga magana. Former John Dramani Mahama shi no yake ce ma muna wai Ghanaians su, da ni da ke akwai wai yaran mu da wasu sun yi su biya. Shi yasa free SHS da ake yin nan, a bar waɗanda suke da iko su ya su biya su biya. Amma yau ga shi yana cewa wai shi
Ba ai shi ne da ba laifi ba ne.
Eh, ba maganan da yake faɗin ba laifi ba ne, amma yau ga wannan mutum ne kuma ke cewa wai shi kuma zai ba wasu wai first year abin ganga ya sunan shi 100 level 100.
Level 100.
Eh, wannan abin nan ba wanda za su iya su biya wurin nan ne.
Eh, wai level 100 is for from the people from disadvantaged backgrounds.
Kuma duk wanda ya education to that level nan ma akwai opportunity.
There's a clause there.
Disadvantage background.
People from disadvantaged backgrounds.
Abin nan za ka yi, it's not about advantage or disadvantage backgrounds. Most of waɗanda ke su biyan nan, ka duba ma su ne wani bi most of the contribution wurin biyan tax ma yake da yawa. Shi yasa why not state kuma yayi abin da su ma za su ci amfani?
Ba don a samu kar pressure zai kan public person nan ba.
Wani pressure ne zai zo kan public purse kamar yadda ake faɗin ga?
Already na pressure na kan public person.
Fine, amma ya kamata in za a yi ko menene, in za a yi shi a duba komai yana farawa daga gida ne. Shi yasa waɗanda za su start da sun nan, ka zo ka zama shugaban kasa, abin da za ka yi ka make sure mutanen ka sun zamna lafiya, sun kwana lafiya, sun samu lights, sun samu ruwa mai kyau, an samu education mai kyau. Abin da gwamnati ya kamata ya tackle kenan. Shi yasa abin da gwamnatin ga ke yi kenan. Dan Allah ya so ya yadda, in aka ba Alhaji Dr. Mahmudu Bawumia opportunity, zai continue from inda Nana Addo zai end December 7 ga.
All right, so still on ya ke kiran shi debating ga dukanku, especially as it stands now, the NB is like the NPP su suke son a yi debating nan sosai. Amma muka duba generally, menene muhimmancin debating nan da ke, how should I even put, kamar what are the key areas da muke, for instance, kai as an ordinary citizen kake son ka gan kamar an touch kan cikin debating su ya so ya inform kan your voting?
Abin da za a tackle ne shi ne ke an je sector by sector ne. Kuma media an za a yi debating guys, especially media, ba ordinary Ghanaian zai zo ya tambaya question ba. Akwai selected abin gangaya sunan shi mutanen da za su zo su tambaya questions ne. Almuhim ne an je sector by sector, wani abu irin gwamnatin ga ya yi da wani abu previous government ya yi da yake ganin kamar aka bashi opportunity ya komo ya zo ya change narrative da ake cikin ganna. Abin da ya kamata mu duka mu nemi mu ga an yi ba. Sannan cikin maganan kamar ba wai kamar NPP as a political party ko Dr. Mahmud Bawumia ya yi eager ya debate Dr. abin ganga.
But he's been Lena, Hello, he's calling for debate.
No, he's not eager to debate John Dramani Mahama. Issue da ke grounds nan shine a sa a doki mu je mu zamna ko ina muka samu opportunity muka zamna mu ce wani kaza mai ganan da yake faɗin nan ba gaskiya ba ne. Shi abin da yasa kaga kamar yana call for nan debate nan.
But what he's not perturbed.
Don maganganun nan ba
He's not perturbed about insult. It's a if he's not bothered, come on, come on, and labels has been If he's not bothered, why should he be insisting?
No, kaga
Come on, I debate?
There is different from kaman direct abin ganga insult. Ba wannan yake magana ba. Batun national national issue da ake face Da yau ake ganin kaman in terms of abin ganga politics, kamar ni haka, ni ba yanda za a yi cikin politics zam nan zagi wani.
Eh, ko a ce ma kaman kai mai karya ne, babban zagi ne.
Kuma akwai abin ganga viewers mu da ke kallon mu haka nan cikin politics, ba shi bai yadda ya zagi wa either mai shin nan NPP supporter ko NDC supporter ne, kowa da irin yanda yake yin abin ganga politics shi. Shi yasa in terms of Dr. Mahmud Bawumia yana batun wai zagi, ba yana ba direct wai zagin da ake mishin nan, shi ba shine problem shi nan ba. Shi problem shi ne ka ce ma mutum makaryaci is different from ka zagi mutum.
Yasa yana call for debate nan ne to clear the air, not to talk about the pressing issue da ke cikin kasan, but to clear the air, to clear all doubts kamar And labels ya mai That means the debate nan bai samu ko wani muhimmanci kenan.
Don credibility shi, yes, ya so ya prove wannan abin nan. As a vice president. Aikin da ya zamna. Akwai muhimmanci ciki saboda abin da yasa na ce
If it's for somebody to come to clarify the air, kamar shi ba he's not a liar, kamar kan da ake kiran shi.
Ai yanzu Debate nan ba debating personal debating kaman wai za a zo ne a ce kaman ai Dr. Mahamudu Bawumia ni an ce ni makaryaci ne, shi yanzu in ce ni ba makaryaci ba, ba wannan ba ne. Aikin da ya yi matsayin shi as a vice president da shi da His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo suka yi magarin ga, da suka yi ma Ghanaians from 2017 till date ga, shi batun shi ake yi. Da former president kuma aikin da su ma suka yi from 2009 to 2016, batun shi za a zo a debate. It's not about personal a zo a ce kamar ai ni ne Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, magana da ake faɗi game da ni ba karya ba ne, ba wannan ba ne, but ai an sa wani abu aiki ne annun shi. To kan aikin ne yasa ake tuhuman shi kamar washi makaryaci ne. To wannan yake son ya zo ya clear kamar ni ba makaryaci ba ne, kamar yadda wani kaza ke zama yana faɗin gani gashi ni makaryaci ne, ya prove ni kuma ni prove mishi kamar ni ba makaryaci ba ne. Abinda za yi kenan, ba wai kamar wani abu ne personal a zo a ce kamar ai shi ba makaryaci ba ne.
All right, during the press engagement with the press, na mun ji Vice President mu kuma flag bearer na the New Patriotic Party ya ce kamar sun achieve almost 80% of their promises da suka yi ma Ghanaians. How do you arrive at that 80%?
Kuma maganan da yake faɗin nan haka nan ne. NPP ya achieve 80 abin ganga percent of promising da ya ma Ghanaians. Shine in ka duba ya sunan shi sector by sector aikin da NPP government ya yi. In ka duba ya sunan, in ka zo kaman batun abin ganga yankuri na zuwa.
Masu kallo kuma ku ya ku shigo cikin da ra'ayinku 0553683010, 0553683010. So mu ji voice opinion tun da har wayo muna jiran ya samu ya engage mu, Malam Awal Muhammad Awal.
Abin ga ya sunan shi government ga da ya zo, abin ga job da ya create almost abin ganga over 2.3 million. Kuma akwai abin ganga breakdown sector by sector, job da government ga da ya zo ya create.
Muna Saurara.
Yana daga cikin sannan irin rules da aka yi cikin garin ga tun lokacin zamanin Kwame Nkrumah har zuwa yau, ba government da ya yi roads infrastructure ya kai abin ganga NPP. Sannan ka zo ya sunan shi health sector, district hospitals da government ga ya gina, the same thing, ba wani tun lokacin Kwame Nkrumah har zuwa yau ba wanda ya yi wannan aikin nan. Ga ya sunan shi free SHS da aka implement across abin ganga Ghana duka baki ɗaya. Shi yasa akwai ababa da yawa da government ga ya yi da ke gwada kaman lalle mun achieve 80% nan da sauran 20% da yanzu muke gani ya saura.
Muke son ku achieve
Kuma in ji abin ganga Asanti wai bɛrima ɔbɛyɛ bi na wambɛyɛ ni nyinaa. Definitely ba ka yi ka achieve 100% of abin ganga promising kan nan within that time nan, amma at least 80% is enough for Ghanaians to get su ba mu another mandate, ya so mu koma mu break 80 nan, a ba mu another mandate mu rule for another 80 years nan. Shi yasa kaga so far so good, NPP government dai ya yi aiki sosai da yake Ghanaians da kansu sun shaida. Da yanzu haka NDC, abin da yasa kake ganin kamar a'a, yanzu bari mu san yanda za mu yi Dr. Mahamudu Bawumia kowane target ne mu je against shi, don shi ya taimaki abin ganga abin president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya yi achieve wanga achievement in shinga for almost 80 years in shinga. Shi yasa yanzu nan bari mu target Dr. Mahamudu Bawumia, yanzu shine flag bearer NPP, yanda za a yi mu ma mu samu opportunity mu zo mu rule garin ga. Shi yasa abinda bai exist ba, bari mu gaya mutane kamar ya an yayi.
Ok, to yanzu haka menene mutane na faɗo kamar fine, kun ce man kamar an yi 80% kaza, gashi ka mention ba even though mun dai muka duba tsakanin NPP da NDC, they all have their fair, ya ke kiran shi, their fair Development ya zo wurin construction, or let me say infrastructure, because for NDC from 2009 har 2017, some of their notable projects da suka yi akwai Kwame Nkrumah Interchange, Kasoa Interchange, Tamale Teaching Hospital, University of Ghana Medical Center, expansion of Ghana port facilities, and then kuma suka focus on transportation, healthcare da educational infrastructure. Haka nan kuma 2017 har wa yau muka zo wurin NPP kuma suna da notable project da zamu iya mu ce kamar wai ga the Year of Roads initiative da kuka kawo cikin 2019, kuma construction of the new interchange daga Pokuase, Obetsebi Lamptey Ana construct, and also expansion of airport facilities, Kotoka International Airport.
Lamptey.
And then looking at the expansion, ma ko time NDC kuma su ma sun yi nasu, and development of the new hospital and healthcare facilities da sauransu. Wani ya ce kamar all these things na kamar they are partially fulfilled, wasu kuma are still in progress. What do you have to tell them?
To, ina jin yanzu haka so far kin kira ababa da yawa da ke ajiye. Ni kuma yanzu haka ina da listing.
Kamar duka kuma ana yi.
Ana yi.
Ana cikin
Ana yi, ana yi ƙwarai. Mai is ongoing. So far ina jin kaga kamar yadda na riga na gaya miki nan, wannan gwada miki kaman irin passionate da government ga yake da shi for abin ganga kasan Ghana, don under all abin ganga ya sunan shi global crisis ga da aka shiga, mun make sure kaman duka wanga aikin ga yana tafiya cikin garin.
Okay, Malam, na komo back to you. Before that, bari in je a quick breather. Muka komo mun zo mu continue the discussion. Ku kasance tare da mu.
Wannan shine inda aikin yake, a nan shine inda kuke son ku kasance.
It's a powerful drive and it's a wonder goal.
A cikin wannan shirinmu na wasannin motsa jiki.
Joseph Paul Amoah is a race for 1 and 2. Ghana, Nigeria.
Ga masanan wasanni tare da masu masaukin bakin wasannin motsa jiki da kun fi so. Za su tattauna da ba da karin haske kan kanun labarai a duniyar wasanni. Ku kasance da cibiyar wasanni a Baina TV. Babu wani shirin wasannin motsa jiki kamar haka.
Argentina, champions of the world.
Cibiyan wasanni kowace ranar Asabar ƙarfe 10 da safe a kan Baina TV.
All work and no play make Jack a dull boy.
All play and no work make Jack a lazy boy.
Akwai lokacin aiki, haka kuma ne akwai lokaci na nishadi.
Hanzari ba gudu ba.
Mun sake kawo muku a sabon salo na shirin da kuka fi so, Baina Showbiz.
Za mu shigo unguwanninku mu yi wannan shiri tare da ku.
Sai kuma mu ci gaba da kawo muku duk abin da ya ƙunshi game da nishadi a cikin zangonninmu baki ɗaya. Kada ku manta, ni ne naku Ambassador Entertainment Bash, aka Sarkin Zango, tare da abokiyar aiki na
Aisha Muktar. Kar ku yi nisa da talabishin ku kowane rana Asabar.
Inda muke gabatar muku da wannan shiri Baina Showbiz.
A ce muku me, a ce muku daidai ne. Baina Showbiz, farhanku fifikonmu.
Da dawowa daidai wanga lokaci muna tare da Horoya. Finally ya zo ya shigo, ya zo ya join mu cikin studio da muka fara discussion mu. But before ko mu kan Malam Awal, shan zo wurin Horoya inda za mu ci kamar initially we were talking about the debate ko debating da Bawumia ke call on the NDC da John Dramani Mahama su zo ya debating su, amma halwa da muna kan Mahama is reluctant ya je, bai so ya je ya yi wani debate. Isa maybe question da ke kan hankalin mutane da yawa ba ka kamar presidential debate ga ya ba Mahama dama ya zo ya showcase vision shi da policies shi da yake da shi da zai ba electorate su ma su ji, based on that ya inform su su yi su vote da shi instead of trying to stay back.
Na lost voice na domin muna zuwa rounds da incoming presidents da regional executives, constituency executives da some of the national executives, kamar irin su kamar su Malik Basintale, the current guy in town kenan. Muna zuwa rounds da su, muna visits wadansu constituencies within the region. Jiya mun start from ya sunan shi, Adan, muka je Sige, muka je muka end up Ashaiman. Finally muka end up daga ya sunan wurin Kama Center, muka meet wadansu group yan ga dambe. Yau ga mun fara daga Domin Obumabra, shi mu zo Amasaman, shi mu zo Kwabenya. That's the first phase. Mun start second phase maybe next month. Mun zo kuma second phase. Haka za mu yi har mu cover all the constituency, insha Allah. Mu da incoming president, His Excellency John Dramani Mahama. Na gaida masu duban mu, kuma na gaida mata na Hajiya Samira da Hajiya Hawa, na gaida su dan ma na Hajiya Jara Musali da duk masu duban mu da Chama Olabode Williams. Na gaida da baban mu, baban shi Zirash, shi fansin Baina ne. Ya fi na gudan bari ku kawo shi Baina ya zo ya magana ko biyu ma, domin yana sun Baina ne, ba wasa ba.
Muna gode mai sosai.
Always shi Baina yake duba.
Muna gode mai sosai.
Sannan gaida shi da safin ga da duk masu jim da bosu na Hussein Chakwasi na Madina. Yana miki magana batun shanin debate. Look, in 2020 election, John Mahama ya kira Akufo-Addo debate ai. Akufo-Addo ya te ya zama wani issue. To ya wani gan John Mahama ce bai so ya zama issue. I don't understand.
Wai bai da abin da zai faɗi sa bai so yi.
Isa sa 2020 Akufo-Addo a ce Akufo-Addo bai abin da zai faɗi shi ma. Ah, wani magana kenan. Lokacin nan dai kun fani shi prudent. Even time na ma Akufo-Addo shi president ma ne. Ya zo ya account wa mutanen Ghana, tambaye shi questions. Shi ne John Mahama wai bai zuwa. John Mahama gane su sauna ba nun shi ne yanzu.
A'a.
Da zauna ba nun shi. Wanda su sa abu hannun shi 7 December su yake ji da. Kin fahimta yi? Domin ba mu bai ba John Mahama wani amana ba. Bala John Mahama zo sai na debate shi. John Mahama mu ba mu ya amana ba mu ya account ma yan gari. Ya je ya debate da yan gari. Mu wanda za su ba mu amana mu riƙa da su muke jin da. 2020 ba sam ba find prudent kamar Akufo-Addo bai da abin da zai gaya ba. Wannan da right ne. Amma yanzu John Mahama ce shi bai zuwan nan sai zama problem. Ba mu yi debate ke dole ne. Eh, don bote wai Messi da su buga match. Messi ce bai buga ba, dole ne.
Sabuna kan ba kowane muhimmanci cikin wannan debate da ba A za a yi.
Bai da amfani sam. Go and tell the people what you have.
Ba ku kamar ma just for the benefit of doubt for mu yan electorate mu da za mu je mu vote ba kamar saboda benefit nan ma.
Kinga ana su kinga America suna yin debate ai. Su mai da shi compulsory cikin constitution. Ko ba ka ba shi ma even ma it's your choice. Domin Trump wanda ma ya yi kama wai bai debate kama shaka force shi yanzu aka acting mai terms and conditions we accept on the 12th of September su yin debate su. Amma mu gane ba compulsory ba ne. Ake fahimta ai. And now our system na yanzu muke pick up. Mu gani ana wahala, ana need emergency, ya yi kana debate.
All right.
Patient na ƙwace kan gado za mai operation, yanzu ke dauta ya ƙwace kamar da wanka zo ku debate, patient na bai mutuwa. Yanzu ka kamar Ghana kin ga suna kai operation bed. Kin gani isa Ghana muna ƙwace kan gado za mu mutu, wanda doctor da zai duba mun na sai kana cewa zuwa yi debate. But we has nothing to tell Ghanaians, so we don't waste time. Za mu waste Kan mu je mu debate na, mun tara wani community, mu bari su understand the manifesto mu, 24 hour economy. Wannan taman nan.
All right. So speaking of manifesto ku, during the media engagement, na tun tambayi Malam Awal wannan question. Mun ji Babu ya ce kamar su sun promise, sun fulfill 80% of promises su da suka yi kawo cikin manifesto su. Amma shi ya criticize kamar lokacin John Dramani Mahama cikin 2016 2012 manifesto shi ya fulfill only 28% of manifesto promises. Yanzu haka menene kai ka provide mana with some evidence or promises da John Mahama ya fulfill during his presidency kuma da impact shi?
Na mai kisan kamar ba His Excellency John Dramani Mahama ya yi only 4 years as president, ko ba ka bane?
Haka ne.
Suna dokan 87 and mulke shi half, mulke shi 7.5 years, suna compare the 4 years in ya sunan shi His Excellency John Dramani Mahama. That's failure.
Really?
It's totally failure.
4 years Atta Mills ya yi.
Saboda John Dramani Mahama was a vice president then from 2009.
Ya yi Atta Mills ya yi 4 years.
Ina zuwa.
Yes.
Eh?
Ina zuwa.
So let's
Ina zuwa. Excuse me, an kira suna Thomas.
Ah.
Suna baka kira.
Mahama.
Ah, sun kira Mahama, how many say president?
4 years.
Exactly. Amma in za ku kawo kuka ce the entire NDC ake fighta su 8 years, ka gani su faithful manifesto su percentage kaza, ko ba ka ba? The entire NPP mu ma muna yi wannan. I will maybe consider you.
Ya ce he's the luckiest vice president in this country. It tells you that then 10 and 9.
Mu ji shi.
Kaga for so many minutes kai kake magana o, ba kowa na zo na fara magana na ka fara interjection.
Without interjection. Without interjection.
Therefore, ka gani, ina baki sani kamar ba an kira sunan NDC ko Atta Mills, suna ba ka kira.
Mahama.
Mahama from how many years say president?
4 years.
Exactly. So 8 years.
Wasu ana gan kamar Ya samu ya stand for Atta Mills kadan, sannan ma nashi na.
As what?
President.
As president. Eh, inda Atta Mills ya aka Aka swear shi in.
How many months? How many months? How many months?
But it was Still, I think some few And then to election.
6 months. The 6 months to the election.
Sauran su ma wasu party vote ya bari ya win election.
Whether sympathy vote or not, mandated that His Excellency John Dramani Mahama ya yi more than 4 years as president. The constitution bai ba shi mandate sai kuma ba. Ake fahimta yi. So it's mandate based on the 4 years. That is why zai kuma contest kuma. Amma inda ya yi beyond the 4 years, he can never be the president again. So they should stop. Kin ba suna wasa da hankalin Ghanaians ne. Ni wanga duka ina blame National Commission for Civic Education ne. The education should go down well with Ghanaians. The 1992 constitution. Kana dukan 4 years, 8 years, 7.5 years ka the 8 years, the 4 years Mahama kana compare kanka, it's totally failure. Kafe kin fahimta ai me His Excellency ce zai yi. Suka ce wai how many percentage ya pass?
80%. Ya pass.
Su Ba mai wai 80%.
28%.
Sai His Excellency John Dramani Mahama Ya pass 28%.
28%.
Sai ya gwada achievement His Excellency John Dramani Mahama na 28% na.
Bai gwada ba.
Bai gwada ba, amma ya gwada su nasu.
Nasu.
Ya gwada nasu. Left with Ghanaians on the 7th of December to decide.
Ya yasa messages ku kenan ko?
Ah, whether yes, whether 4 years His Excellency John Dramani Mahama is better than su 8 years da su yi na 7th of December mun gwada, ko ba ka ba?
Ghanaians
Ma suna cewa wai lokacin His Excellency John Dramani Mahama ba problem. Je ki duba global financial crisis da ya zo a that time nan.
All right.
Wannan global ne, the whole world. Amma ku za ku yi magana sai ku ce kamar wai ku coronavirus. Kin gani, ma mu ana samun nan Ebola ma za kama West Africa, ko ba ka ba? Ghana ba wanda ba money fund during that time na wanda aka ba fund Guinea, Mali and then Burkina and then Sierra Leone. Ba Sierra Leone aka ba fund. Amma ku coronavirus ku da ya zo ga an ba ku fund to the extent 21 billion said by Ken Ofori-Atta. Out of that 21 billion na ku spend 18 billion. Ki fahimta ai? 18 billion na sauran balance of 3 billion na yake kuka samu domin kuka election na kuka samu mutane bashi. Yanzu aka ce miki ni mana she have to pay almost about 6,000 Ghana cedis kan me, kan ruwa. Domin a that time na Akufo da ya promise mutane kama wai a buɗe, kowa ya buɗe gidan shi a zuwa diba ruwa free. Ma na ta yi last week aka kama ta biyu wata kama, ah, wanga bill ga na wai eh kun biya ya sama na ta biya 6000 Friday ga afi mu biya wannan kuɗin nan. Kuma Akufo ya ce kamar za ka ba mutane free o saboda political gimmick ku samu vote mutane. So ba ku compare wannan regime nan da mu regime mu. Kin fahimta? Kudin da shigo muna da ku da kuɗin da shigo muku nan ya fi ku perform fa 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 fa. Bai face gane suna wahala yanzu ba. Ya fi a ce ma an ka kira American citizen sai Ghana citizen.
All right, Malam, before ya shigo, Sheikh, muna batun manifesto promises da aka ce kamar NPP government ya yi 80% of those promises nan, inda nake faɗa kuma wurin su wai they are partially fulfilled and wurin su kuma are still in progress. We were talking about it. What do you have to say about that?
To, ina jin kan zo kan wannan Zongo Caucus, original Zongo Caucus, Alhaji Oroya, wai John Dramani Mahama 4 years ya yi as a president. Kaga wanga magana ne yau John abin ga Dr. Mahmud Bawumia ke cewa shi vice president ne, yanzu yake neman mandate ya zama president. Suke cewa kaman wa shi da Nana Addo Dankwa Akufo-Addo suka yi mulkin nan, amma yau me yasa yake separate abin ganga 8 years in NDC nan from abin ganga John Dramani Mahama? Shi ne vice president and he was president 6 months before aka yi elections. Shi yasa ya yi mi 4.5 years as a president garinga, amma ga shi yana distinct kan shi from ya sunan shi the whole 8 years in NDC nan. Wai John Dramani Mahama only 4 years ya yi. Shi yasa constitution, though as a vice president 4 years nan, shi 3.5 years ya zama president 6 months, sannan ya zo ya zama president 4 years. Shi yasa constitution ya bashi dama ya zo contest elections, a bashi another 4 years mandate, amma wani bi shi after ya sunan shi 2200 kenan, wani bi zai zo ya contest wannan election nan ya samu wannan mandate na, amma ba this year elections nan ba. Ina jin muna batun kaman NPP ya fulfill abin ganga almost 80% promises shi. In ka duba abin ga hospital da aka start aka complete under ya sunan shi Nana Addo Dankwa Akufo Addo, a Kontombra Hospital, Wassa Dunkwa, Volta Region, Somenya, Tolon, Salwa, Buipe, Bombay, Suame, Manso Nkwanta, Nkwatia, kai ga sunan dai, name them, Sunyani abin ganga ya sunan shi hospital, Cape Coast Hospital ga duka, Kumasi abin ganga South, Aflao duka almost ya sunan shi. Akwai waɗanda yanzu haka 93% complete, wani na nan 63% complete, wani na nan 57% complete, 88% complete. Shi yasa NPP na faɗin kaman aikin da ya yi 80% nan ba wai kaman wani abu ne da ake faɗi kawai ba. In ka duba ya sunan shi, in ka zo ya sunan shi game da batun schools kuma, abin ganga NPP ya gina ya sunan shi 12 units Konongo Odumase administration block, Kumasi Academy 12 units, Kumasi High 12 units, Osei Tutu 12 units, Opoku Ware 12 units class block, Opoku abin ganga TI Amas 12, 18 abin ganga units abin ganga KSTS kuma abin ganga Kumasi kenan shi ma. Sannan 18 ya sunan shi St. Louis abin 18 class unit St. Louis, 18 abin ga units Kumasi Anglican SHS units, 18 units Ejisu SHS, 12 units abin ganga Adumawase dormitory, Asare Bediako SHS dormitory block, Beposo SHS dormitory abin ganga. Shi yasa ga sunan daidaiwa nuna ce za mu zamna muna mention wanga abu ba mu karewa. 12 units abin ga ya santuwa SHS.
All right, so that means kuna da 80% ne kuka ce
80, wannan 80% no doubt about it.
kun yi Nan kun ci, but still kamar dai akwai compliance, akwai maganganu cikin public domain ana magana kamar wasu ma wai kamar ba su gan kamar ma an yi wani abu.
Definitely, wannan shi nake gaya miki nan, muna cikin political opponent mu.
So let's look at the banking sector, inda muka ji kamar Mahama wai da in ya zo ya clear banking sector nan ko shi ba mu ya ce mai kamar kai magana da bai sani ba. Ba looking at it, muka duba kan da banking sector ya fara collapse na mutane da dama, wai an dai target ne, politically motivated na aka target wasu banks, aka bar wasu banks. What do you have to say about it?
Ya zai zama political motivated?
Ya za ku
Eh, Abin ganga mutane over kaman 4.6 million Ghanaians za su lose kudinsu saboda wasu individuals. Shi government ya ga kaman quickly ba a intervene ba, an collapse bank nan bane, an emerge bank nan of the Central Bank of Ghana ne. Shi yasa ba collapse banks nan ba.
Akwai wanda ba ya an consolidating su ba.
An consolidate dan wannan abin ga particular banks nan.
So An revoke licenses su.
Already wannan bank nan da kanshi nan bai operate, yana suna daga cikin wanda za su collapse muna abin ga banking system mu Ghana. Shi yasa quickly government ya kamata ya yi fast, ya yi take wannan intervention nan, ya so a make sure kamar depositors kuɗin su yayi mai yayi secure. Shi yasa yau almost 6.6, abin ga 4.6 million Ghanaians depositors kuɗin su yayi secure da wani kabin ga wasu individual kaɗan. Shi yasa John Dramani Mahama, abin nan ba wai kaman buku ne da ke aje da mutum ya zo sha doki a bashi ba. Abin da suka yi no ya cause muna wannan abin ganga banking sector collapse nan kenan. Kana ga da ka tashi nan mutum ya zo shi ka doki license ka bashi. Shi yasa yana fa, shi yasa akan His Excellency Vice President ya ce mishi kaman ya je ya read abin nan da kyau, ba wani abu ne da yake da ka zo no zaka doki abin ga license ka ba mutum.
Yasa wani mataki NPP ya doki ya protect depositors fund?
Akwai requirements.
Because as we speak now, ina sama an ce kamar muna nishan mu ji kamar yan SEC wai sun ba da kuɗi kaza an kama still akwai wanda su ba su samu kuɗin su ba.
Akwai wanda ba su samu.
For instance, ma'ana kuɗin ta ya is still locked, ba ta samu ba.
Wani bank, wani bank ne take deposit wannan ba ta samu wannan kuɗin ta?
Then Royal Bank.
Eh, don akwai abin ganga ya sunan shi bank, akwai bank da yawa da ke garin ga suna operate abin ga da bai ba su da abin ganga mandated abin ga licenses. Eh, shi yasa wannan nan definitely an samu irin wannan issues nan wurin nan, amma duk bankin da ke mandatory abin ganga licenses nan, government ya make sure ya emerge shi, ya consolidate shi, Consolidated Bank of Ghana da ya make sure kamar 4.6 million Ghanaians sun samu abin ganga kuɗin su. Shi yasa an John Dramani Mahama na cewa kamar wai shi ya zo zai ba da licenses ne just like that. Abinda dama 10 years suka yi kenan, an tashi ne ana ba kowa licenses, mutane ana ma bank ne ana buɗewa ne saboda ni da ke duka muka zo muka ajiye kuɗin mu yayi secure, muka tashi muna neman kuɗin mu zo cirewa mu samu.
Yasa so the banks like GN banks da sauransu da halwa yau some people didn't even get their money. So yasa shi na ya asa because inda ake magana an ce kamar dukan su ga an make sure kamar an ba su funds su. But then there are a lot of them who said but, yes, and then looking at the fact that kuma ma ya kara ya increase unemployment ba.
in GN Bank ba su samu, some people in GN Bank, amma wasu kuma sun samu. Eh, wasu kuma sun samu.
I just maybe some few people sun samu because suna da pages kan Facebook, in ka je concern GN Bank, wey mai grievance GN Bank menene menene, kullum suna kai. They are just hoping kaman they just kaman kan da wayanda suka faɗi kaman su zo su restore license nan suka zo ba a samu.
Yanzu you are talking about abin ganga depositors nan da su ba su samu kuɗin su bane.
But speaking of depositors kuɗin su ya lock nan.
Eh, kuma restore licenses nan ba shi zai komo da kuɗin depositors nan ba. Shi yasa in dai akwai wani abin ganga depositors da wayanda ba su samu kuɗin su ba, ina jin muna zamne kan national TV muna magana, government na ji, finance minister ko Bank of Ghana suna ji, an make sure kamar wanga intervention na an take wayanda ba su samu kuɗin su ba su make sure sun samu kuɗin su. Don ina quite remember some kamar 2002 or 2003 ne, there's this Bank for Housing and Construction, shi branch shi ma na Nima, ni shi na save wurin nan. Wannan bank nan lokacin nan yana zai je zai collapse, aka emerge aka ba abin ga Ghana Commercial Bank. Ina save wurin nan, na je na shi kuɗi na Ghana Commercial Bank.
All right, so bari zo back to horo yanda za nke son tambaye ka, ya yanzu NDC ya za ku yi ku restore license, what mataki za ku yi ku restore license banks da aka collapse?
Farko ya batun infrastructure, in zai ka batun hospitals, a lot bank hospital na Accra Kariyo, akwai bank hospital. In ka je Dodowa, akwai Dodowa hospital da University of Ghana. In ka je Rich ma, a lot. In ka je Kumasi ma, mun gina 500 military bed hospital ne Kumasi. Wannan ne wannan kake wannan mun kare kaga wannan wanga debate ga mun kare kai. Kin ga batun banks nan, during His Excellency John Dramani Mahama, akwai problems kaɗan kaɗan, ko ba ka ba? Because of a secure fund mutane da secure workers, shi government ya devote wani kuɗi ya ba bankers nan kuɗi ba ko si indo. Last time ma ya gaya aka ba su kuɗi yadda za su yi mai su back up domin saboda kuɗin mutane ne ya ƙone. Ana cikin wannan arrangement na yadda za a yi bank ne stand, shi aka cire NDC. In all total na ke nema a that time bank na ya stand, bank su samu kansu later a sai da za a yi nan suna neman almost about not less than kamar 4 billion.
4 billion Ghana cedis. Da government ya zo, kisan nawa suka spend suka collapse banks nan? Su spend 21 billion suka collapse banks nan. Kamar kuɗi da muka samu through COVID-19 ma kenan. Sun spend wannan kuɗi na 21, zaki check gani, 21 billion. Example o, man kina kwance hospital, ba ta da lafiya, she wani brother ka na fama da man nan, ana biran 2 million a sai allura, a yi mamman ka allura ta yi lafiya. Shi wani brother ka fito baya, baka ƙoƙari, baka duban mamu da kyau, fito wurin, bari zo duban mamu. Da ya zo nan, sai shi ya je ba da 20 million, aka mamman ka allura, ta mutu. Abin kenan o. Domin bank nan, banks nan suna biran just only 4 billion sai su rise up.
Sai za ku yi ku restore license, za ku yi ku bar su zo su rise up?
Muka zo Muka zo, abin da za mu yi ne kawai, mun duba standard din bank. Akwai wasu license suna is still valid even though an revoke. Mun duba the circumstances behind the revocation of the banks nan. Mu duba six wani nawa suke nema a government inject musu. Ke fahimta? Domin mun saba yi, we call them all to a round table meeting to find their solution. Kudin da ke neman a inject su bank su ne kuma back, so mutane samu kuɗin su back na, the government will find that solution to do that. It's a matter of solution. Call them, the bankers are there, they are still there. Kamar da cewa an gama su nan, an gama su, kamar kin mai gaske wanda baka ga gama an bi su interest banks da yake affiliate da government na, sai ka kama an gama. Amma wani bank kamar GN Bank, wani bank kamar ya sunan shi Trust Guarantee, duka na collapse su ne. Trust Guarantee belong to one of NDC.
Yana collapse ko dai government ya collapse?
Government ya collapse su.
Don kai da kanka ka ce an tun abin ga lokacin An sa kuɗi ciki ana
Duba, shi na baka example na. Oh, aka ka magana ni ba magana ba.
Shi mana Kuɗin da aka sa na da yawa ya fi.
So what the government supposed to do is, to kuma ba kuɗi ko ba kuɗi ko me management ne me ba su ƙoƙari, revoke, kore management na, sai ka management to take the same bank na no, sai wani ka ba su yi ƙoƙarin nan ba, sai ka put su a government ya kana government ta collapse ni aga karyan aga ku kore workers da musu rage workers ina muka sani ba. Kamar example, institution ke collapse, maybe management nan bai ƙoƙari. Abin da aka yi ne kawai, change the management, ko ba ka ba, ka bar workers nan, ko ba ka ba, new board to take over. Ake fahimta? In new board take over with the same name, in ka ce kama aka nan government yayi, akwai Trust Guarantee Bank yanzu?
No.
Akwai GN Bank yanzu?
A'a.
Ah, ne gura the same name but with a different management, abiyaga members to take over. So government ta sai na monitor su, sai ana komi right. The same workers na no in sun doki 500 workers, the same 500 workers na will be at place, and so government na controls, sai ana move forward har na za a samu solution, bank ne saya. Amma ku zo ne kuka rusa da shi pap gaba ɗaya, sai kuka cire kamar biyu ko uku, sai kuka gama, sai sauran kuka put su aside. Workers da kuma su zama jobless, sai aka suna gida, sun zama ya suna unemployed, suna gida, suna fama su da family su. Sai shi ya zo, you call the banks back, all the bank da aka kula an zo a zama round table, a duba da za a find solution. In government ya samu kuɗi, a raise kuɗi, a bari su raise banks su back. So waɗanda suka kuɗi kamar kuɗi mankin na inda bank take service na ta je wuri a ji abin da za a yi, a yi mai a biya su duka kuɗin su, abin da za a yi kenan.
Ga some messages da za mu read muku, sannan mu komo cikin other topics mu for na discussion. Before zo na ba mu yawe shi ba ruwan shi da zage sa ba. Before that, bari mu read messages ga inda za mu ji kamar wani mai suna, "Good morning, Hajj Mukhtar, Hajiya Kadi and your cherished viewers. I'm ED from Tabora. Please help me to ask our sports minister $245 million for only 18 days. All African Games is unfair to we, the youth of this country. It's sad to hear $50 million has been spent for feeding 58 only in 18 days, while the majority youth cannot feed even once a day. The NDC executive member called Azubila was teaching his NDC members how to do and use petrol bomb in public, telling supporters to burn people's houses and businesses because of John Mahama to become president again. Is that how low and immature he is? Even those there were surprised at his words, and the MC have to come and talk to him to stop the nonsense. Excuse me, and focus on politics issues. NPP, where we are focused on the December 7th. Bao Digital and Honorable Mavis Hawa Koomson is as president and Member of Parliament Mad Hungry Lion kenan from Kasoa. Good morning. As Ghana approaches the December general election, it is essential for us, a nation, to control our emotions, language, and seek understanding of each other for the betterment of the country. And then Aaron kenan. And then also Opari Suhumwe, regards to Honorable Protozoa, incoming MP for Suhum. So JDM thinks he can bring something different for Ghana in these 4 years remaining after wasting so many years in office as president. Never again to Opana and NDC. I beg Ghanaians, let's forget him and vote for Dr. Bawumia to continue the good works of NPP government. When you listen to Dr. Bawumia, it tells you that we, the citizens, have better future under Dr. Bawumia government. In fact, Honorable Dr. Bryan Acheampong is fantastic minister. All government appointees should learn what he's doing for Ghana and do the same so that we can bring the eight easy together. Long live Eastern Regional Executive and Honorable Maggie MC Obantampa for Suhum. And Alasan Sise from Zenu Central Kumawe, good morning to everyone. The fundamentals of the economy cannot more be explained when the city is on roofs. A robust economy that can't pay individual bonds holders, pensioners are getting Sakura haircuts, unemployment rate being the highest ever. What kind of better management of an economy be this? Assalamu alaikum, Hamza from Ashama. In case my wife is sick seriously, but in will be complete. But also, assalamu alaikum, greetings to you all and my regards to Muhammad Awal. It is undoubtedly becoming clear that Ghanaians are ready to continue the validation of NPP governance with massive vote for Dr. Bawumia and to continue serving citizens with life-changing interventions and projects such as road, health, education, digitalization, employment, credit scoring system, free university for people with disabilities. Vote for Dr. Bawumia from Sahada Girls Girls from Nima. And then Assalamu alaikum Baina TV, JDM should accept to honor this debate. It will be in his advantage to expose Dr. Bawumia and sink him and the entire NPP party deep in the trench of opposition for good. Please tell JDM to take the chance from Papito Ofankor. JDM, NDC forces debate. Also, good morning, madam. Is the NPP rep in your studio talking to himself for what? A presidential candidate would not be calling for a debate at this time when he himself have totally collapsed the economy. What is Bawumia coming to tell us when he himself have admitted that the economy will collapse in 2022? If I was NPP communicator today, I wouldn't waste my time defending Dr. Bawumia on this mess he has caused. Kudos to Honorable Horoya Chairman Olabude Keda. And then also, sometimes I wonder why someone like Honorable Ablakwa has the guts to talk about corruption. Has he forgotten the 750,000 US dollars Ghana, US dollars Ghana money he said was missing in his car? Has he forgotten buying a new Mercedes Benz for his girlfriend with Ghana money on her birthday? Has he forgotten President Rawlings calling them babies with sharp teeth? He has forgotten the allegation of numerous filling stations and houses he owned. Has he forgotten his names as deputies Minister of Education and the sport? Look at the corruption level. The Brazil brouhaha of the free chop chop. More than 4 ministers were changed, all because of corruption under NDC. Salma Samira from Dakumawe, please. Which Haji are you telling to fear Allah now? So please tell the Hajia to fear Allah. Which Hajia should fear Allah now? And then Hajia, so Awal is still bold to come to your studio and defend his super, super incompetent government of MP Nana Addo Dankwa and Bawumia. Wonder shall never end. It is Awal not this in the country when Nana it's Awal not in this country when Nana Addo told us he was bringing Bawumia to come and stabilize the economy. Today, what is the state of the economy? Ghanaians don't need an experiment leader, but an experiment leader in the person of His Excellency John Mahama. Kudos to Horoya. This is again from Chairman Olabude. And then Amsalat from Nima 441. NDC should tell Ghanaians what they are coming to do for Ghanaians, because we are not ready for propaganda party. It is possible. And then message, then they are on and on, but I'm sure I'll keep reading them in lokaci ya ba mu dama. Looking at the question da muka tambaye Bawumia during his press engagement, na ce kamar shi mutane na zagi shi, amma shi ba ruwan shi.
Doesn't care what people say. That will not change his direction. He's still focused. It is still possible to break the eight. That is his goal. But is it a sign of, how should I say it, arrogance, or he's just trying to throw dust in people's hair?
No, da yake magana nan, duba body language shi, ba wani arrogance ciki. Ina so ya gwada kaman shi ba kaman former president ne da shi yake cewa kaman yanti biyan nan ba. Shi wai yana jin mutane na zagin shi, amma shi is focus. Wannan zagin nan bai sa bai focus kan campaigning shi da messaging shi da yake da shi ga Ghanaians, da a previously abin da government ga ya yi lokacin da yake vice president, da yake wish ya zama president. Shi yasa maganan da yake faɗin nan ba wani arrogance ciki, don kaga yana fitowa da body language mai shi, za ka kaman a waya dinga da shi ke use nan akwai wani arrogance ciki, amma it's clearly na gwada ma kaman vice president is a very calm. Shi wannan zagin nan da yake nan, shi bai ganin shi kaman wani abin da zagi ne, da kamar da former president aka yi magana a against shi, shi ya zo ya saya directly, ko wane ne ina ko journalist suka yi magana against shi, ya zo ya nemi ya respond mai shi directly. Ba ba kamar irin wannan ba ne. Mutum ne da yake gaskiya yana kan shi na kasa, yana da ladabi, biyayya. Ina jin shi yasa tun da ya zama vice president, tun yana running mate shi da Nana Addo Dankwa Akufo-Addo har ya zama vice president is close to 8 years, kin taba jin wani misunderstanding ma tsakanin su?
Yeah, wasu na da misunderstanding.
Ko kin taba jin misunderstanding, wani problem tsakanin, ya sunan shi, Nana Addo da Bawumia da party da ko Nana Addo da Bawumia?
Bawumia.
Ba shi. Ko kin taba jin shi cikin air? Ba shi. Shi yasa yake wannan maganan nan. Yasa maganan da yake yin na is in order, yana so ya gwada ma Ghanaians his focus, batun su ke kan shi. Shi yanzu haka tunanin vision shi da yake da shi da zai zo ya implement the next governance da zai taimaki Ghanaians.
To ba ga kamar ya in bai ji, in bai pay attention to criticism ba, ya disconnecting shi da mutane. If he doesn't pay attention to criticism, that in aka criticize shi, okay, ba ruwa na, ya disconnecting shi, mutane sun ga kamar like ana magana ma ba ruwan shi, just like you just made a reference wani ya ce kamar sunan shi dead goat because shi ana zagin shi ne, an yi magana aka shi ya ce kamar shi ba ruwan shi.
No, it's not about Yanzu ba. Oh, a zagin da ake mishi ne. Ina jin ana reference kan, oh, wani kaza ni ana zagin ka, shi oh, zagin nan da kuke gani ana zagi nan, ni wannan ba abin da yake yana No.
Isn't it the same thing as being a dead goat?
Wallahi.
No, abin da ya faɗi nan shi categorically ya ce wai yayyan tiyo biya.
I'm surprised. Allah kina kawo magana na ma kina yi. Allah.
But isn't it the same?
Akwai difference cikin maganan nan.
Duba.
Asanti kai da mutum na magana, she kina ga ya ba aja, she ce miki kaman Khadija, she ce miki kaman abin da kike faɗin ga, ko me za ku faɗi, ni ban ji da She ce wai yan tiyo biya.
Ban ji da ku.
Shi abin da zai yi shi zai yi. Amma shi wan ya ce kaman wai shi zagin nan bai distracting shi. Abin da ya focus yake son ya yi makasan Ghana, ko abin da yake da shi yake neman ya yi makasan Ghana in an bashi mandate nan, akwai difference ciki. Ba a gama shi da na John Dramani Mahama.
Duba. Kin ga language barrier, language na damu. Kin ga kowane language da fahimtar wani language daban. Kin fahimta ai?
Yes.
Yanda ya ce ni ban ji da kuma kuna zagi na ma, ban ji ma kuna zagi na ma.
A ba haka yi faɗi ba.
Oh, kai magana bai magana ba.
Aja Khadija, ki magana yadda ya faɗi nan ba haka ya faɗi ba.
Oh, Allah. Kai magana bai magana ba. Wace magana kake gaya nan gaskiya ne.
Wai aka zage shi It's not perturbed.
Yes.
Ba ruwan shi.
Bai ba ruwan shi, wani ce kaman ba ni na ni in ka zage ni.
Questions aka tambaya o.
Ruwa
Ya ba ruwa.
An tambaya question ne o.
Ya tambaye shi ne, yes.
Ya an tambaya question.
So, Mu bari ya shigo because bai interjecting ka. We are having a civil kind of discussion here, so mu bari ya shigo.
Look. Wani wai ni ko ka zage ni ma, I'm like a dead goat. Yes, I'm like a dead goat. Yasa shi a sata ke an karawa su ce ma to gbonyo.
To.
Wanga shi ko ya kai da shi, shi to gbonyo ne shi, abin da zai yi Ba ruwan shi.
Ba ruwan shi.
Yana concentrate kan abin da yake so, abin da ce zai yi, shi zai yi. It's the same thing kamar ana zagi na, ni zagi na ma ni bai damuna, abin da zai shi no zai yi. It's the same thing o, amma just the language inda zaka pronounce shi na shi ke bari ki zama wani different issue. Kin fahimta? Maka maganar da ba mu yage kamar shi baje, the same thing aka ce gaban bai aka lamblast shi na, amma on a different tone. Ake fahimta? Amma this is the same, they are the same thing. Kuma shi Mahmudu Bawumia na ba mu kariya, yan jaridan Ghana, 90% ba su bin gaskiya.
Ba su bin gaskiya.
Yes.
Really?
In wani abu su sai na su polish abin nan shi ya kyau. In wani abu sai su, ah, ga abin da ya gaya, ga abin da ya gaya, especially radio annawa annancin mu nan ga An buga osi sai osi sai su maganganu, amma wani ga oda bi wadi ya ɔka no sɛ ɔbrasiɛ mu kama ya gya sɛ kɔkye hankali, amma the same tone ne o. Ki fahimta kamar magana ba mu yi is the same as a dead goat.
So looking at the fact that kaci kamar most media houses or journalists ba su gaskiya.
Yeah, 90% of
90% of journalists ba su gaskiya. Which, from what you said, some of these media houses, then they are politically Motivated.
motivated. Exactly.
So that means ko media houses in kuma da kuke da shi cikin gari ba ku gaskiya.
Shi yasa na ce 90%. That's for there are some who are, kai fahimta, kamar irin su bayyana. There are some that I can, it's about miki 100%. Ko na ta kowa kenan. Amma na ce miki 90%. Therefore 10% in nan they are good. Ake fahimta point na. Look, in duba yanzu ga Bawumia ya wani magana. Ah, ya rena Ghanaians ne yo. Wai shi budgeting na ba sunan shi ke kai ke zuwa parliament ke komi ba, ko ba haka ba?
Yes.
Fine. Yes, which constitutional mandating wanda ba mandating the president, ko ba haka ba? Amma in ya zo wurin achievements, sai ya ce wai shi ya approve 33 abin ga to this government.
Isa kan kamar yana contradict kan shi.
Exactly. Why is it that the good ones there ke kai, amma the bad ones na wannan Akufo-Addo ya kai parliament aka approve, you are not part? How possible?
Okay, Malam, looking at the fact that ya ce kamar
Ake fahimta ina zuwa. Look, how possible? Oh, na kaza, we have achieved this, I supervise this. Sai ce kamar washi bai da ƙarfin da zai wani abu, amma kina da ƙarfin da kamar aka biya 72 million Ghana cedi aka ba yan teachers training college, yan teachers
Nurses.
Nurses, ko ba ka ba? Sai ke kuma nawa ka ce oh, ai baka da ƙarfi ke ka approve wanga, amma ka samu ƙarfi har ka approve an biya nurses 3 months. So what are you telling us?
All right, jiya
Wasu ce mana kamar wai ya zo, ba wai ya je Togo ne.
shi ne Wai zaka bai da ƙarfi, bai da kowane say until isa. But then wurin pressing shi ne ya ce kamar tambaye shi wani question. Da aka tambaye shi kamar me yasa yake jiya sai ya zo president sannan ya zo ya yi ababen da yake da shi yanzu ga shi ce kamar to in yayi komi yau, me zai zo ya yi Gobe ya zama president?
Me zo yi?
Shin na isn't that, how should I say, ya sa da cikin don Ghanaians ba ne? Because muka duba sometimes wani video na circulate inda wani media house ka je suka yi community manifesto daga Western Region. Akwai MP, sannan akwai wanda ke nema ya samu MP, amma MP nan na zo ne bai taimakawa. Sannan kuma shi wanda ke nema ya samu MP nan, shi bai ce bai zo da ya jira until ya samu power sannan ya taimaka ma mutanen constituency shi ba, ya buɗe musu loan inda za su karɓi loan without interest da sauransu. Couldn't Bawumia do the same? Bai ya taimaka ma president shi so kasan ya yi kyau, amma shi ya jira shi ya zo power, kamar kana da solution so ba I'm not doing it until I come to power, so let's suffer. Ko maybe ba haka nan ba ka Magana yake ba.
Ba haka yake. Ba haka magana yake.
To ya magana yake?
Tambaya aka yi tambaye shi question ne kamar akwai wani ababa da ya kamata ka bara a implementing shi yanzu. Shi according to statement nan, don ni ban ji shi kamar yadda kika faɗi ga kamar aka ya faɗi kamar Wai kaman shi in ya zama, in bai zama president, in ya zama president, ko kuma in ya yi yanzu in ya zama president, wani abu zai yi.
Oh, ina ji ya akwai video na. Me zai yi gobe?
Kaga statement nan da yake making nan yana gwada ma ne kamar shi as a vice president, taimakon da yake yi ma president gwargwado ne wanda zai yi, bai yi komi, bai yi komi. Sannan abin da zai yi nan ba komi zai zo ya kawo ra'ayi ban. Kin ji cikin maganar shi ya ce wa ana take decision daga cabinet. Wannan decision nan collective decision ne yo. Shi sa ya ma shi yana disagree da wani abu ma, ba yanzu zai zo ya fito waje ya gaya ma kamar abin ga da aka zo aka implement ga shi Dr. Mahmud Bawumia ya disagree da wannan abin nan ba. Ba abin da zai zo ya fito ya faɗi wannan abin nan bane. Shi ina jin yana cewa kamar wai abin ga vice president ya ce kamar wani an ji a read budget, sunan president ke kai. Exactly, sunan president ke kai maganin da yake faɗin nan. Amma an zamna collective, shi ma ideas shi da shi ma yake ciki, yana ciki, amma da sunan president za a zo a read abin nan. Amma shi yake so ya gwada ma kamar shi in ya samu opportunities matsayin shi, shi gashi kan kujerar nan as a president. Shi yasa yanzu nan in dama contribution shi nan just let's say like kaman wani 10% ko 20% ko 30% ne is part nan. Yanzu the major decision nan will rely on him as a president.
Shi Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia wani bi almost 80, 70 to 80%. Shi yasa inda maganan nan yake kenan. Shi yasa Dr. Mahamudu Bawumia bai rena wani Ghanaians. Maganan da yake faɗi ne is a fact. Shi nake baka example kam da abin ga John Dramani Mahama yake kaman vice president Atta Mills. Wani ababa yanzu ake cewa kaman Atta Mills ya yi su as NDC ma, don tun lokacin Atta Mills ma suna wish kama abinda Atta Mills ya yi ma duka John Dramani Mahama ke yi, don ba mu jin suna gwada achievement ya sunan shi Atta Mills.
Alright, masu kallo, kuma kawai ku shigo cikin mu ji ra'ayi.
Ba mu jin mutane NDC na gwada ga achievement Atta Mills ko abinda aka yi garin ga duka John Dramani Mahama.
ababen da muke discuss 3683010, 055-3683010. Akwai wasu messages na zan kara in read wannan messages mu kuma. And then we, assalamu alaikum Baina TV. JDM should accept the honor to okay, kamar mun read shi. We, good morning, madam. Sometimes I wonder why someone like who honor, okay, wai I'm Sadat. Assalamu alaikum. It is sad that NDC indeed think we have short memories. Mahama can't win election in Ghana without sympathy votes. Don't forget that he won 2012 election because of sympathy vote due to Atta Mills' death. He lost 2016 election because there was no sympathy vote. He came close during the 2020. Hello, salam alaikum. Hello, salam alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.